Duk da irin shan suka da ya yi ta sha daga dattawan Arewa da 'yan Arewa na Majalisar Dattawan Najeriya da ma ƙungiyoyin kare martabar Arewa, yanzu dai a iya cewa shugaba Tinubu ya kai bantansa a game da tattara wasu muhimman sassan babban bankin Najeriya CBN zuwa jihar wato Legas, bisa wasu hujjoji da wasu 'yan Arewa ke ganin zagon ƙasa yake shiryawa arewacin ƙasar. A zancen nan da ake, tuni wasu ma'aikatan na CBN suka fara komawa birnin na Iko, kuma za su fara aiki gadan-gadan a ranar 2 ga watan Fabrairu, a cewar wata majiya daga babban bankin ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. Sassa da CBN ya sanar da komawarsu Legas ɗin bisa sa idanun gwamnan babban bankin Yemi Koleoso sun haɗa da sashen da ke kula da duk abin da ya shafi tsare-tsaren kuɗaɗen ƙasar, sashen kula tare da sanya idanu kan ilahirin harkokin bankuna na ƙasar da sauransu. Duk da hujjoji da gwamnan babban bankin ya bayar na yin waɗannan sauye-sauye, wadda suka haɗa da rage cunkoso don gujewa abin da ka iya faruwa don rashin yin hakan ga ginin na bankin da kuma samar da wadataccen wurin aiki ga ma'aikata, da alama wannan sauyi zai bar baya da ƙura. Saboda kalaman babban mai tsawatarwa na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ali Ndume, wadda ya ce tabbas yin hakan zai haifar da wata takaddama ta siyasa. Sanata Ali Ndume ya ƙara da cewa waɗanda ke zuga shugaba Tinubu ba taimaka masa suke ba, saboda ba ƙuri'un 'yan Legas ne kaɗai suka kai shi ga samun nasarar zama shugaban ƙasa ba, kuma idan bai zama shugaban ƙasa ba, da gwamnan babban bankin na CBN Yemi Koleoso bai samu wannan mukami da yake riƙe da shi ba. Ko a wata sanarwa da ta fitar a lokacin da aka sanar da wannan aniya ta tattara waɗannan sassa zuwa Legas, ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Forum ta zayyano illoli da hakan zai haifar wa babban bankin da ma ƙasa baki ɗaya, wadda suka haɗa da ƙarin tsadar kuɗin gudanarwa da ragewa Arewa ƙarfin tattalin arziki da ma ragewa masu saka jari ƙwarin gwiwa da sauransu. Aƙalla ma'aikata 1,500 ne za su bar ofishin na CBN na Abuja kwata-kwata su koma Legas farawa daga ran 2 ga watan Fabrairu, wadda da alamu bakin alƙalami ya riga ya bushe. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.